الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 14 a wata na 5, shekara ta 1446 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai 16 a watan 11, 2024 miladiya na Annabi Isa alaihi salam. Alhamdulillah, tambayoyi mu kai tsaye muna tare da shi wanda insha Allah Maulana Dr. Ali Shatima ibn Shehina Sheikh Abubakar Miskin Hujjatul Islam zai yi mana amsa, zai ba mu amsoshi a kansu. Mai tambaya na farko, Maulana, yake tambaya akan shin ciyar da iyali kamar yadda mutum ya wajaba a kansa ya ciyar da iyalansa da 'ya'yansa, shin idan sun balaga har yanzu ciyarwan da kuma ɗaukan nauyi a kansu zai gushe ne ko a kan shi ko ba zai gushe ba? Wannan shine tambaya na farko.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدر المقدار العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. To, ciyarwa ta hanyar ƙaraba ko kuma ta hanyar makamancinta, Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabtawa waɗanda ya shafe su, musamman iyaye mazaje da sauransu. Ta hanyar ƙaraba, kamar iyaye akan iyaye ya wajaba a kansu ciyar da ‘ya'yansu da kuma ciyar da iyayensu. Haka kuma ta hanyar auratayya an wajabtar da ciyarwa akan mazaje, ciyarwan iyalansu. Wannan duk littattafan fiqhu sun bayyana su a rubuce a cikin littattafan fiqhu, amma za mu fara bayani akan ciyarwa da ta wajaba akan mahaifi game da ɗansa, yadda mai Mukhtasar ya bayyana a cikin Mukhtasaru Khalil ibn Ishaq. To, shi mai Mukhtasar yake cewa abinda za ta wajaba akan wanda yake da shi na ciyarwa a dalilin kusanci na nasabi da ya faru shine nafaqatul walidain. Na farko, ciyar da iyaye, iyaye da suka kasance ba su da shi, kuma sun tabbatar ba su da shi, ko da ba da rantsuwa ba suka tabbatar ba su da shi, za a ciyar da su. Ɗa da yake da abin hannu zai ciyar da iyayensa a babin wujubi, ta fuskan wajibi zai ciyar da su in har su iyayen ba su da shi. To, shi ɗan, inda aka yi tsabanin shi ne ɗan, idan aka neme shi da ciyarwa, shin za a duba yanayin yalwansa ko kuma yanayin babunsa? Wannan ya rage nasa. Wannan akwai maganganu guda biyu a kai, ko shin yana da shi ko ba shi da shi, dole ya ciyar da su. Kaga nan aka yi tsabani. Amma batun ciyarwa dai ba a yi tsabani a kai ba, in har iyayen ba su da shi. To, ba wai iya kaɗai iyayen ba ne zai ciyar da su, har da hadimansu. In su wa'annan iyayen suna da wa'ansu hadimai da suke musu aiki, kamar irin bayinsu ko kuma irin dai bayinsu da sauransu, wayannan duk ya wajaba akan shi wannan ɗan ya ciyar da su iya gwargwado abinda Allah ya hore masa. Wannan wajibin ɗa ne, wajibin haƙƙi ne akan ɗa game da iyaye. Ko kuma na ukun shine in ba su da hadimi, ya zamanto shi mahaifin yana da matarsa kuma wannan matan tana da hadimi. To wannan hadimin shi ma Ya wajaba akan wannan ɗan ya ciyar da shi. In kuma mahaifin ba shi da mata, to shi wannan yaron dole ya samo mata da zai aurar ma mahaifinsa, sabida wannan ma yana ɗaya ne daga cikin haƙƙoƙin ciyarwa. Amma in har ya zamanto akwai, yana da mata kuma akwai shi wannan ɗan, akwai mamansa a ƙarƙashin wannan mahaifinsa, to ba zai wajaba a kansa na cewa ya yi masa aure na uku ba. Haka kuma ciyarwan iya wa'annan su za a ciyar, ba zai wajaba a kansa ya ciyar da mijin mamarsa ba, ba zai ciyar da mijin mamarsa ba, ba zai ciyar da kakansa ba, ba zai ciyar da jikansa ba. Jikansa da kakansa da mijin mamansa, wannan duk ba zai ciyar da su ba. Amma wa'anda ya wajaba ya ciyar da su fa, ko da kamar ya zamanto mamansa ne, ko ya zamanto mahaifinsa. In har mahaifin yana cikin talauci, to dole ya ciyar da shi, haka muka ce ko? To in mahaifiyar ne fa, sai kuma ya je ya aurar da mahaifiyar ga wani fakiri wanda ba shi da shi, to wannan ciyarwan a dalilin wannan auren da ya musu ba zai faɗo a kansa ba. Dole sai ya ciyar da mamansa ko da tana ƙarƙashin wani mutum, ko da tana ƙarƙashin wani mutum, wannan ciyarwan ba zai faɗi a kansa ba, saboda kasancewarta tana ƙarƙashin mutumin da ba shi da shi. To in wannan iyayen suna da ‘ya'ya da yawa, to wayannan ‘ya'yan da yawan gaba ɗayan ciyarwan zai wajaba a kansu? To ta ya zai wajaba a kansu? Shi yasa mai Muktasar yake cewa wa wuzzi'at 'alal aulad, za a rabawa ‘ya'yan yanayin ciyarwan. To yadda za a raba musu, a nan saɓani ya shigo tsakanin al'imamu Malik da al'imam Ibn Wahab da al'imam Asbagh da kuma al'imam Ibn al-Qasim. Akwai saɓani da ya shigo tsakaninsu, in yaran sun yi yawa, kuma yawancinsu suna da ɗan abin hannu, ya za a yi a ajiye wa yaran yanayin ciyarwarsu? Shin za a ajiye musu yanayin ciyarwan ta kasancewar wayannan su ne suke da shekaru, za a duba shekarunsu ne, ko za a duba yanayin gadonsu ne, ko za a duba yanayin wadatarsu ne? Kaga a nan aka samu saɓani. Wayansu suka ce a'a, za a dubi manya-manyan yaran a ajiye musu ciyarwan. Wayansu suka ce a'a, za a duba dai wanda yake da yawan gado a cikinsu, ko sun rasu shi zai ciyar da su. Wayansu suka ce a'a, za a duba wanda yake da shi a cikinsu, shi zai ciyar da su. To wannan ɓangaren iyaye, yadda za a ciyar da iyaye, kuma haƙƙin iyaye bai tsaya akan ciyarwa ba kawai. Iyaye dai suna da haƙƙoƙi da dama, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mana, wa bil walidaini ihsanan. Kaga wannan kalimar ta ɗauki ma'anoni da dama, duk nau'i na ihsani wannan kalimar ta ɗauke shi. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha adh-dhulli min ar-rahma. Har bayan rasuwarsu, hakkinsu yana nan a kanka. Shine Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. To amma batun ciyar da ɗa, yaushe za a ciyar da ɗa? To za a ciyar da ɗa ne, ciyarwan ɗa akan mahaifi zai wajaba tun a lokacin da aka samu cikin wannan ɗan. Shi yasa ma ko da ka saki matan, in tana da ciki, ciyarwan ya zama wajibi akan shi mahaifin. Shi mahaifin dole ya ciyar da wannan matar sabida wannan ɗan, ko da babu aure tsakaninku. To wannan ciyarwan fa in ya faɗo akan shi wannan mahaifin a dalilin mutuwarsa, kuma da ya mutu ba shi da wani dukiyar da za a ciyar da shi, to za a duba shi gadon yaron. Shin akwai dukiyarsa ne da za a ciyar da shi? Daga nan za a ciyar da shi.
To yaron nan ya fito, in ya fito ma dole shi mahaifin ya ciyar da shi, ya shayar da shi, ya shayar da yaron nan. Ba wai lalle ba ne sai ita matan. In akwai aure tsakaninsa da matan, ka gani, to ya zama wajibi akan su biyu duka, domin matan dole ta shayar da ɗanta. In kuma babu aure tsakaninsu, dole shi mahaifin ya biya kuɗin shayar da wannan jaririn. Ya biya kuɗin shayar da wannan jaririn. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mana, "Wa in ta'asartum," in har ba ku da abin da za ku ba wa wannan matan taku, matanka ta shayar da shi, to dole tunda baka da shi, ka nemi wata don ta shayar da shi don ka biya. Ka gani, wa in ta'asartum, in kun shiga kunci, ba ku da kuɗin da za ku biya don wannan matan naku da kuka rabu da ita ta shayar da wannan ɗan naka, to lalle lalle za ka samu wata mata daban ka biya ta ta shayar da wannan jaririn. Haka in jaririn nan ya bar shayarwa, ya koma ga ya ɗan yi girma, to nafakan har yanzu ba zai tashi a kanka ba, akan kai mahaifin ba. Shi yasa mai Muktasar yake cewa, "Wa nafaqatu dhakari hatta yabluga aqilan qadiran ala kasbi." A ciyar da wannan ɗan ba zai faɗi akan mahaifinsa ba har ya zo ya balaga. In ya balaga ma, in ya zamanto ba shi da hankali, ko shekara 100 zai yi, to ciyarwan akan mahaifin yake in ba shi da hankali. Ya balaga, ya samu hankali. In ya samu hankalin ma kuma ya zamanto qadiran alal kasbi, ya zamanto yana da ikon nema, yana da ikon ciyar da kansa. In ya balaga, yana da hankali, amma ya zamanto ba shi da lafiya, a kwance kullum, to a hakan ko zai dawwama shekara da shekaru ko shekara 100, in mahaifin yana nan, to ciyar wannan fa ba ta faɗi akan mahaifin ba. Sai ya balaga, ya yi hankali, ya zamanto yana da ikon nema, daga nan ciyarwan za ta faɗo daga kan mahaifin ya koma kan wannan yaron. To in kuma ‘ya mace fa, in ‘ya mace ce, to ciyarwan nan fa ba za ta faɗi akan iyayenta ba har ta je gidan miji. Har ta je gidan miji, in ta je gidan mijin ma, ko har an yi mata aure. In an yi mata auren ma fa, ciyarwan ba za ta faɗi akan shi wannan mahaifin ba. Sai an kai ta gidan mijinta, an rufe mata ƙofa. In an kai ta gidan mijin ma fa, to an same ta ba ta lafiya, an ajiye ta a zaman jira. To dama akwai zaman jira na shekara da ake yi akan a dalilin waɗansu cututtuka guda huɗu da aka irga, kamar irin su albaras da aljuzam da sauransu. Ana tsammanin warkewarsa, to za a ba wa wannan mijin da kuma matan damar jira zuwa shekara 1. To in har ba a rufe mata ƙofa ba, to kaga a nan ma ciyarwan akan mahaifin ba za ta faɗo ba. Dole mahaifin ya ciyar da wannan ‘yarsa har a kai ga ita wannan ‘yar an shigo mata, an kuma rufe mata ƙofa. To, ya aka yi kuma in an je an rufe mata ƙofa kuma aka same ta ba ta lafiya? To, in an same ta ba ta lafiya kuma daga baya rashin lafiyan ya sa aka sake ta, to wannan rashin lafiyan da ya sa har aka sake ta, ta dawo gida, to wannan zai sa ciyarwan ya koma kan mahaifin. Mahaifin dole ya sake ciyar da wannan matar, wannan yarinyansa, sabida kasancewarta ta shigo gidan miji ba ta da lafiya, kuma aka sake ta sabida wannan rashin lafiya. Sai dai bata balaga ba aka kai ta gidan miji, ta balaga a cikin gidan miji. Bayan ta balaga a cikin gidan miji, an rufe mata ƙofa, daga nan sai aka sake ta. Bayan an sake ta, bayan kuma ta balaga tukunna a gidan mijin tukunna aka sake ta. Aka sake ta, ta dawo gida. To daga nan, ko kuma ba ta da lafiya, an jira ta samu lafiya, aka rufe mata ƙofa, ciyarwan ta faɗo akan mahaifin, ta faɗo daga kan mahaifin, ta koma kan mijin. Bayan ta koma kan mijin, sai daga nan aka sake ta.
An sake ta, ta zo gida, kuma wannan rashin lafiyan ya koma mata, to daga nan ba za a sake wajabtawa mahaifin ya ciyar da wannan ɗan ba, wannan yarinyan ba. To ciyarwa in har jariri ne a ciki take, ka gani, to aka ce in har matan da take ɗauke da wannan cikin, kamar yadda muka faɗa, in tana gidan mijinta kuma yaron na wannan mijin ne, to in har matan nan ba a sake ta ba, ko an sake ta tana cikin iddarta, sakin ba ta kai uku ba, to shayar da wannan jaririn a kanta yake ba tare da an biya ta wani abu ba. Sai dai a cikin halaye guda biyu da Al'imamu Malik ya faɗa. Hali na farko shine yadda ciyarwan za ta faɗo akan wannan matar. Hali na farko, ta zamanto wannan matan tana da wani sha'ani ta martaba da irin al'adarsu ba su gaji shayarwa ba. To daga nan zai faɗo, shayarwan zai faɗo a kanta, daga kanta, sai a samu mijin ya samo wata mata ta shayar da wannan jaririn. Ko kuma ta zamanto wannan matan an sake ta saki uku. Ka gani, to daga nan shayarwan za ta faɗo daga kan wannan matan, in har za ta shayar dole a biya ta. Sai dai a halaye guda ukun nan da za a irga su. Na farko shine ita wannan matan ya zamanto ba ta da hakki da za ta shayar da wannan jaririn sai an biya ta. A dalilin hakan sai aka ɗauki wannan jaririn aka kai wa wata mata don ta shayar a biya ta. Sai aka je da shi gurin wannan matan, ya zamanto baya karɓan shayarwan wancan matar. To dole a maidawa wannan matar da aka saka, ko da saki uku aka yi mata, dole ta shayar. Ko kuma hali na biyu shine wannan matan da aka sake ta saki uku, ya zamanto, amma kuma ga halin mahaifin yake, shi kuma ba shi da komai na bayarwa balle ya ba da a shayar da wannan jaririn. Daga nan kuma ya zamanto ba a samu wani hanya da za a shayar da wannan yaron ba. A gani, tunda ba shi da shi, ba shi da abin da zai ba wa wannan matarsa, tsohuwar matarsa, ta shayar da wannan jaririn, kaga ba za a ce yana da abin da zai ba wa wata mata ta shayar ba. Ka gani, to dole a mayarwa wannan matan da aka saka saki uku, da uku da ta auratayya ta yanke tsakaninsa da ita, dole a gaya mata cewa ta shayar da wannan jaririn. Ko kuma mahaifin ya mutu, bayan ya mutu kuma bai bar wani dukiya da za a ɗauka daga cikin wannan dukiyan don a shayar da shi ba, daga kuma ba a samu wata mata da za a yi istijarinta ba, ma'ana za a biya ta ta shayar ba, to daga nan dole wannan shayarwan ya koma kan matan nan da ta aka barta. To wayannan su ne hakkoki da ya zamanto ya wajaba akan iyaye gurin ciyar da 'ya'yansu, ko akan 'ya'ya gurin ciyar da iyayensu, yadda malaman fiqhu suka shimfiɗa. Allah ya samu dace. Akwai wani tambayan kuma?
Yaran sun balaga, idan mahaifin nasu yana da hali, idan ya zai aurar da su, a hakkinsa yana da hakki ne ya aurar da su idan yana da shi?
A'a, shi 'ya'ya mazaje dai ba hakki ne wajibi akan mahaifi ya aurar da shi ba.
Na'am.
In har ya balaga, yana da hankali, yana da ikon nema, to shi zai wa kansa aure. Bai wajaba akan mahaifin ba.
Na'am.
Kaga ciyarwan ma ya faɗi, balle aurar da shi.
Na'am, na'am.
Ka gani, to wannan duk ba hakki ne wajibi ba.
Na'am.
Sai dai shi mahaifin in ya ga yana da daman yin hakan, zai iya ya kyautata wa 'ya'yansa.
Na'am.
Kaga wannan ma yana da kyau.
Na'am. Akwai wani tambaya makamancin da ka ba da amsa na yanzu. Wani mutum ne shi ma ya ce ya auri mata, amma a lokacin ba a gaya mishi cewar matan nan tana da rashin lafiya ba. Bayan ya aure ta, da ta zo gidan, sai ta samu matan nan tana da irin rashin lafiya yau da gobe nan. Shin ya zai iya karɓan sadakin shi ne saboda an masa ƙaryan aure?
Eh, inda aka yi auren nan da sharɗi.
Na'am.
Na ɗaya kenan.
Na'am.
Da sharɗin za a mayar in har ba ta da lafiya.
Na'am.
Ko kuma an ga irin rashin lafiyan ba ta warkewa ba ne.
Na'am.
Ko kuma akwai irin rashin lafiya guda huɗu da Sayyidina Umar bin Al-Khattab ya ajiye musu tarabbusu sana, ma'ana jiran shekara. In baya cikinsu, ka gani, to ba za a sharɗanta wa iyayen su biya sadaki ba. Ka gani, mai yiwuwa ma ko mijin za a same shi a halaye guda biyu. Hali na farko, zai kasance ya rufe mata ƙofa kafin ya gano cewa ba ta da lafiya. Ka gani, to in ya rufe mata ƙofa, to kaga sadaki babu, ya tafi. Batun sadaki dai babu, ya riga ya tafi. Batun rashin lafiyanta da kuma rashin yardan shi mijin, ka gani, wannan ma shi ma wani hukuma ce daban, ma'ana wata ƙadiyya ce daban da za a zauna tsakaninsu, za a duba yanayin rashin lafiyan, in ba ta warkewa ba ne kuma sun san da hakan aka aurar da shi. Ka gani, to a nan yana da hakkin ya nemi yadda za su yi su mayar masa abinsa, ba sadakinsa ba, sadakin dama kamar yadda muka faɗa ya riga ya tafi, su mayar masa yadda za su yi. Ka gani, shi ma ya samu wani matar ya aura. Wannan shine abin da ya dace a yi.
Alhamdulillah. Na'am, tambaya na biyu, shin ja'izi ne a karanta wa mamaci Qur'ani bayan rasuwansa?
Eh, ja'izi ne a karantawa mamaci Qur'ani bayan rasuwarsa. Wannan malaman fiqhu gaba ɗaya sun tafi akan haka. Daga al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad ibn Hanbal duk sun tafi akan haka. Sai dai a mazhabar Hanabilawa akwai riwaya ta biyu da al-Imam Ahmad ibn Hanbal a farkon lokacinsa yana ganin hakan biɗa ne. In ka duba cikin abin nan, cikin littattafai guda biyu, musamman At-Taj wal Iklil, sharha na Mukhtasar Khalil ibn Ishaq, shi ma ya dawo da wannan bayanin. Haka kuma cikin littafi na Al-Mughni na Ibn Qudama ta Al-Hanbali, shi ma Ibn Qudama ta Al-Hanbali shi ma ya dawo da wannan bayanin. To a cikin bayanai da aka samu a cikin mazhabar Hanabilawa, shi Ali ibn Musa, akwai Ali ibn Musa shine yake faɗa cewa kuntu ma'a al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal fi janaza. Akwai wani lokaci muna tare da al-Imam Ahmad ibn Hanbal, muna tare da shi a gurin wata jana'iza, ga kuma wa Ibn Qudamata, Muhammad ibn Qudamata al-Jauhari yana tare da mu. Daga nan falamma dufina al-mayyitu, da aka binne wannan mamacin, ja'a rajulun darir, sai ya ce wani mutum makafo ya zo kabarin, ya qara'u inda kabrihi, ya tsaya a gaban kabarin yana karanta masa alqur'ani. Sai faqala lahu Ahmad ibn Hanbal, al-Imam Ahmad ibn Hanbal yake ce masa: hadhihi biɗa, wannan biɗa ce, wannan biɗa ce, karkai. Daga nan sai Muhammad ibn Qudamah al-Jauhari ya ce wa al-Imam Ahmad ibn Hanbal, ya ce wa al-Imam Ahmad ibn Hanbal: ya al-Imam, ya Imam, ma taqulu fi Bishr ibn Isma'il? Me ra'ayinka game da Bishr ibn Isma'il? Yace kala thiqa, a'a, wannan mutum ne, mutumin kirki ne, an yarda da shi. Sai ya ce: hal katabta anhu shay'an? Shin ka rubuta hadisansa? Yace eh, na rubuta. To shine yake gaya mun cewa ya rawaici daga Abdurrahman, shi Abdurrahman shi ma ya rawaici daga mahaifinsa cewa annahu awsa idza dufina an yuqra alaihi inda ra'sihi, ya bar wasiyan cewa in har an binne shi a karanta Fatihatul Baqara wa bi khatimatiha, a karanta masa farkon suratul Baqara ayoyi guda 5 da kuma ƙarshen suratul Baqara, amanar rasul zuwa ƙarshen sura. Sai kuma ya ƙara masa da cewa na ji Ibnu Am shi ma yana ba da wasiyan hakan. Sai al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, ga malaman sunna yadda suke, kaga a farkon lokacin ya ce wannan aikin naku biɗa ne. Sai kuma ya karanta, ya kawo masa hadisi da sahabbai suna yi. Sai al-Imamu Ahmad ibn Hanbal bai tsaya nan ba fa, kaga adalcin malamai, sai ya ce: farji ila rajul, da Allah ku nemo min wannan makafin, wa kullahu yaqra, a gaya mishi ya dinga karanta abinsa. Ka gani, a farkon lokacin ya ce biɗa ne, a take da aka gaya mishi hadisi, kaga bai yi inkari ba. Kaga to anan zaka fahimci cewa ba wai duk abin da wani malami ya ce biɗa bane wani bai wani biɗa ne a gurinsa ba. Mai yiwa ilimin da bai iso masa ba. Ahmad ibn Hanbal a lokacin nan Ilimin bai iso masa ba, ya ce biɗa. Amma da ilimin ya zo masa, ka gani a cikin jama'ar, a cikin mutanen, bai ji kunya ba, bai ce a aini na fi ƙarfin ayi mun jara ba, a'a, ya kira mutumin ya ce ka ci gaba da karatunka. Ka duba cikin Attaj wal Iklil, kuma musamman ka duba cikin Mughni na al-Imam Ibn Qudama ta al-Hanbali. Ga riwaya ta Ibn Qudama al-Hanbali, shi yadda ya kawo magana, yace wa qad ruwiya an Ahmad, hakika an karanta daga al-Imam Ahmad ibn Hanbal, yace idza dakhaltumul maqabira, in kun shigo makabarta, iqra'u ayatul kursi wa thalatha marratin qul huwallahu ahad. Ku karanta ayatul kursi da kuma qul huwallahu guda uku, kuma ku ce Allahumma inna fadlahu li ahli al-maqabir. Ya Allah, falalan wannan karatun da nayi ka ba wa waɗanda suke kwance a cikin kabarin nan. Kaga al-Imam Ahmad ibn Hanbal yana bada umarnin ai haka. Shi yasa ake yawaita karanta qul huwallahu a duk lokacin da aka gama mace. Ma'ana in an je ta'aziyya ana karanta qul huwallahu, ana ce a karanta qul huwallahu, saboda qul huwallahu guda uku a matsayin Qur'ani ɗaya take. A gani shi yasa an bi wannan hanya mafi sauƙi. Kuma an rawaici daga gurinsa cewa alqira'atu inda al-qabri biɗa. A karanta Qur'ani a gurin kabari ga mamaci biɗa ne. Sai aka rawaito masa hadisi daga Hushaim, kuma malaman da suke tare da shi da yawa a cikin su waɗanda suka rawaici cewa karanta Qur'ani ga mamaci biɗa ne, karanta Qur'ani ga mamaci biɗa ne, malamai da yawa daga al-Imam Ahmad ibn Hanbal an karanta hakan. Kuma al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya tsananta kar a karanta akan mamaci Alqur'ani, akan wannan ya tsananta al'amarin a farkon lokacinsa. Sai sun maraja'a ruju'an abana bihi an nafsi, daga baya ya koma har ya bayyana wa duniya cewa wannan maganar da nake cewa biɗa, karanta Qur'ani da ake wa mamaci biɗa, na koma daga gare ta. Ya bayyana wa duniya. Wannan dalilin komawarsa shine anna Ahmad naha dariran an yukra inda al-qabr. Akwai wani lokaci da wani makafu ya zo ya karanta Qur'ani ga wani mamaci. Wa qala lahu, sai kuma al-Imam Ahmad ibn Hanbal yake ce masa innal qira'ata inda al-qabr biɗa. Yace masa ai karanta Qur'ani a gurin ga mamaci biɗa ne. Daga nan fa qala lahu Muhammad ibn Qudamah al-Jauhari, daga nan Muhammad ibn Qudamah al-Jauhari yake ce masa ya Aba Abdullah, ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal, ma taqulu fi Mubashshir al-Habali, me zaka ce akan Mubashshir al-Habali? Yace qala thiqa, wannan mutumin kirki ne. Sai ya sake tambayarsa cewa to fa akhbarani Mubashshir an abihi, Mubashshir ibn al-Halabi daga mahaifinsa ya karanto mun cewa annahu awsa idza dufina an yuqra indahu bi fatihati al-baqara wa khatimatiha. Naji mahaifinsa, ya ji mahaifinsa yake cewa, mahaifinsa sahabi ne, yake cewa in ya mutu a karanta masa farkon Bakara da ƙarshen Bakara. Sai kuma ya sake ce masa samitu Ibnu Umar, naji Abdullahi Ibnu Umar sahabi na ma'aiki, yusi bi zalika, shi ma yana bada wasiyan a karanta masa. Dan da aka gaya mishi hakan, sai al-Imam Ahmad ibn Hanbal yake cewa shi wannan mutumin farji fa kulli rajul yaqra, da Allah ka koma ka gaya wa wannan makafin ya ci gaba da karatunsa. Na gani to wannan har ma ya zamanto al-Imam al-Khallal yake cewa ya rawaici daga Abu Ali al-Hasan ibn Haytham al-Bazzar, shi kuma shaykhuna thiqa al-ma'mum ake ce masa, yace ra'aitu Ahmad ibn Hanbal yusalli khalfa daririn yaqra ala al-qubur, har na ganshi daga baya yana bin wannan makafin sallah. Ka gani bai yadda cewa maganarsa na farko biɗa din ba, aikin da yake yi na farko yake cewa biɗa ɗin nan, ya tabbatar ya koma daga wannan faɗin cewa biɗa, dan ya tabbatar hakan ne ma ya koma yana sallah a bayan shi wannan makafin. Har ma yake cewa an rawaici daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa man dakhala al-maqabira fa qara'a surata Yasin khaffafa anhum yawma id. Duk wanda ya shigo makabarta ya karanta suratu Yasin, to Allah zai sawwaka musu tsananin azabar na wannan lokacin. To ka gani, wannan shine abin da malamai suka tafi a kai, kuma shine adalcin malamai a duk lokacin da suka fahimci cewa abin da ra'ayin da suke kai ba shi da dalili, sun samu wani dalili da ya fi shi inganci, komawa suke yi ga wannan ra'ayin, daga wannan ra'ayin su tabbatar da dalilin. Amma shi yasa malamai magabata, Ahlus Sunna wal Jama'a, in sun je gurin malamai za su ɗauki ilimi, za su je ko so uku ko so huɗu, za su saurari wannan malamin, za su saurare shi. In har a cikin bayanansa yana yawaita faɗan cewa ni na koma daga wannan maganar da na faɗa shekaran jiya, magana ta yau ɗin shine gaskiya, in ya bayyana musu sau biyu uku haka, daga nan za su riƙe wannan malamin. Ka gani, amma malamin da za su bi shi shekara da shekaru, ba za a taɓa jin cewa ai wancan maganar da na faɗa ni na barta. In har ba su jin wannan, domin shi ba ma'asumi ba ne, babu malami ma'asumi, kuma dole sai ya yi kuskure. Kuma wani lokacin ko daga wani hanya dole sai ya gano wannan kuskuren kuskure ne. Amma in har baya fitowa yana bayyana cewa maganar da muka faɗa na cewa kaza ɗin nan kuskure ne, to kar a saurari wannan malami, domin shi ba zai gyara muku al'amarin ku na addini ba. Shi yasa in ka ga duba malamai irin su al-Imam Shafi'i, suna da mazhabobi har guda biyu. Akwai mazhabul qadim, akwai tsohon mazhabarsa da ya koma daga gurinsa. Akwai mazhabul jadid, akwai sabuwar mazhabarsa. Malamai ba su aiki da tsohuwar mazhabar, sai a wayansu matsaloli ƙanana kaɗan suke aiki da shi. To haka kuma al-Imam Malik, in ka duba shi ma, in ya faɗi wani magana, daga baya kuma sai ya zo ya ce a wannan maganan ni na koma daga gare shi, maganan nan da na faɗa wannan shine yafi dacewa, wannan shine nafi so, kaza kaza. Al-Imam Malik yana faɗin haka. In an samu Abu Hanifa, shi ma yana faɗin hakan. To malamai ire-iren nan, in har suna da maganganu da suke komawa daga gare shi, kai me yasa za a saurare ka shekara da shekaru ba za a ji cewa na koma daga wancan matsalar ba? A gani, akwai abin nan, akwai rashin girmama ilimi, akwai rashin girmama ilimi. Shi yasa Sayyidina Umar bin Khattab da kansa, in ya ba da fatawa, in har fatawan nan ya ga akwai saɓanin abin da ya tabbata a kai, daga nan zai tara mutane gaba ɗaya, zai ce musu abu kaza da na faɗa na koma daga gare shi, ga mun samu hujja daga gurin wane kaza. Ka gani, abin da suke yi kenan. Shi yasa matsala in ta faɗo wa malamai tun a farkon zamani, ba za su yi gaggawan yanke hukunci ba. Shi yasa al-Imam Malik a cikin Adabul Futya na al-Imam Suyuti, in ka duba, yake faɗa cewa adraktu ahla hadha al-balad. Al-Imam Malik yake cewa na tarar da malaman Madina, wa ma indahum ilmun ghairu al-kitabi was sunnah, ba su da ilmi face littafin Allah da sunnan ma'aiki. Kaga yanzu mu haɗe haɗe muke, wani lokacin sai mu haɗa da ilimin boko, wani lokacin sai mu haɗa da wani jarida muna ta karantawa, wani lokacin sai mu haɗa da wani kallon TV, wani lokacin a su ba su da aiki sai meye Allah ya ce, meye annabi ya ce. Himmar su gaba ɗaya cikin 99% gaba ɗaya akan me? Akan bincike a cikin littafin Allah da sunnar ma'aiki yake. Ba su buƙaci su yi ta leƙe-leƙe ba, ba su buƙaci su yi ta kalle-kalle ba, ba su da buƙatan yawace-yawace. In za su yi yawace-yawacen ma don neman ilimin suke yi. To waɗanda suke wannan matsayin, ka gani, wani in wata matsala ta yi musu duhu, to su kansu ba za su yanke hukunci ba fa. Wannan daga Sayyidina Umaru ya fara. An san matsayin Sayyidina Umaru a cikin musulunci, amma duk da haka sai ya tara sahabbai yake yanke hukunci. Ai yana da ra'ayi, ai kuma shi babu ma irinsa a bayan Sayyidina Abubakar Siddiq wanda yake ƙarfin bin gaskiya. Kana waqafan inda kitabillah, wanda yake da ƙarfin tsayuwa a littafin Allah da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka matsala in ta yi masa duhu, ba zai yi gaggawan yanke hukunci ba. Ko ya yanke, in ya tabbatar ba shi ba, to komawa yake yi. Akwai lokacin da ya yanke hukunci, Sayyidina Ali ibn Abi Talib yake jara masa, yake cewa laula Aliyun lahalaka Umar.
In ba Sayyidina Ali ba fa, to Sayyidina Umar ya halaka. Sayyidina Umar ya halaka in ba dan Sayyidina Ali ba akan mas'ala ɗaya. To amma yanzu fa ba mu samun malamai sun koma daga abubuwan da suke faɗa na shekaru da shekaru da suka wuce. Ta yiwu wani malami adili kaɗan daga cikinsu za ka samu, amma ba za a ce babu ba, akwai malamai da suke komawa. Misali matsalar carbi. Ai akwai malaman da suka ce haramun ne a farkon lokaci, amma waɗansu da suka gano gaskiya ne, to ka gani suka koma. Ka gani duk lokacin da ake so a ɗauki ilimi, a ɗauki ilimi a gurin waɗannan malaman, domin su suka fi kusancin gaskiya. Wayanda ba za ka taba jin su sun koma ba, ba za ka taba jin su cewa wannan abu kaza da muka faɗa kuskure ne ba, to wallahi shaidani ne, ba malami ba ne. Dan za ka tambaye shi, shin kai masumi ne? Dole ya ce maka a ni ba masumi ba ne. Kana kuskure? Dole ya ce maka eh, ina kuskure. To me yasa ba mu taba jin ka ka koma daga wata matsala ba? Yau shekara nawa kake mana wa'azi? A tambaye shi, shekara nawa? Shekara 10 ko 20 kana mana wa'azi. Abin da ya kamata ya kasance kenan. Akwai tambaya na gaba?
Tambaya na gaba yana tambaya, malam, akan cewar shin addu'a zai canza kaddaran abin da Allah ya rubuta? Saboda wa'in suke cewa duk abin da Allah ya rubuta maka shi zai faru, ko da ka yi addu'a ko baka yi addu'a ba. Shin ya wannan hukunci, malam?
To shi akwai wani lokaci Ummu Habiba radiyallahu anha, ɗaya ne daga cikin matan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, take zaune da ma'aiki sallallahu alaihi ma'aiki da kuma mahaifi na Allah ya tsawar da rayuwarsu tare da wayannan mutanen da ta faɗa. Ƙaddarar da Allah madaukakin sarki ya rubuta shi, ya ƙaddara shi, ba zai canju ba. Amma addu'a zai sawwaƙa shi. Misali abu ne daga hali zuwa wata hali daban. Misali wani dutse ne zai faɗo maka a ƙaddara. Sai kuma addu'a ya maida wannan dutsen ya zama laida ya faɗo maka. Ka gani, to wannan laidan ai zai ma yiwu baka san ma ya faɗo maka ba. Ka gani, shi yasa ana buƙatan addu'a kowane hali. Addu'a yana canja abinda aka rubuta maka zuwa wani hali daban, amma ba zai canja asalin abin da aka rubuta ba.
Tambaya na gaba yana tambaya wani mutum ne yake cewa yana yi wa ma'aiki salati yau kusan shekaru da adadi, amma har yanzu bai ga canzuwan al'amarinsa na duniya ba. Shin ya wani waswasi ya shiga masa a rai? Shin ya malam, wani shawara zai ba shi akan wannan al'amari?
To ya ci gaba wannan tunanin da ya zo masa, shi ne zai ba shi daman ya ƙara abin da yake yi. Ka gani duk lokacin da ijaba ta kusa, ka gani shaidan zai shigo tsakani. Ka gani amsar addu'an ne ta kusa. Ka gani to shaidan ne yake so ya raba shi da wannan amsan. Shi yasa yake kawo wannan ruɗanin cikin zuciyarsa don ya hana masa wannan ijabar. Wannan shine lokacin da mai yafi dace a ci gaba da wannan salati. Ka gani to wannan ya kamata ya ci gaba da salatin, kuma gaskiya alhamdulillahi amsar addu'arsa ya kusa. Ai a farkon lokacin da amsan bata kusa ba, ka gani to bai damu ba ai. Da amsan ya kusa tukunna, kaga ya fara gajiya. Kaga wannan gajiyar shine alamar kusancin amsar addu'an da yake yi. Dan haka ya ci gaba da salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, insha Allah zai samu amsansa cikin lokaci.
Wani shi ma ɗan uwa yana tambaya, shi kamar sha'iri ne haka, irin yana karanta diwani da sauran abiyatai na shehinai wanda suke yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya malam zai iya sa ya zama kamar akwai kiɗa, ya sa mishi fiyano da sauransu? Shin ja'izi ne ya hakan, ko kuma ya karanta shi haka babu wani kiɗa a cikinsa?
A to ai kiɗa gaskiya kar a sa kiɗa in har abin ya zamanto yabon ma'aiki ne, kaga addini ne. Ibada ne, ibada ba a sa masa kiɗa. In har ibada ne ba a sa masa kiɗa. Duk kiɗan da za a sa wa ibada to ba ibada ba ne. Domin ba za ka haɗa tsakanin gaskiya da ƙarya ba. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka san shi kiɗa, ka san shi dama ana yabon ma'aiki ne saboda a raya zuciya.
Ƙwarai da gaske, na'am.
Ana yabon ma'aiki saboda a raya zuciya, ana zikiri ne saboda a raya zuciya. To shi babu abin da yake faɗar da munafurci cikin zuciya irin kamar kiɗa. Duk wanda ya yawaita kiɗa, kaga shi yasa malaman fiqh ko shaidarsa ba a karɓa. Ka gani, wanda aka san shi da kiɗa, ka gani aka ce ba za a karɓi shaidarsa ba. Ka gani, to wannan kiɗan, musamman a mazhabar ta Malikiya, yana da haɗarin gaske. Duk abin da ka sa masa kiɗa to ba addini ba ne. Shi yasa sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba su suna yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma ba su sa kiɗa cikin yabonsu. Iya dai kawai za su zauna a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna yabon shi. Amma in an zo batun kiɗa, to kar ya zamanto akwai yabon ma'aiki a ciki, domin ma'aiki girmansa ya fi ƙarfin haka. Duk lokacin da aka ambaci ma'aiki, ya kamata a samu sukuni, ya kamata a samu nutsuwa, ya kamata a samu kyakkyawan hali ta yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam in za su zauna a gaban ma'aiki don su yabe shi ko don kuma su nemi ilimi, an san yanayin da za a same su. To ma'aikin da ake masa yabo a wancan lokacin shine ma'aikin da za a yi masa yabo a wannan lokacin. Don haka in za a yi yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kar a sa kiɗa. Ba ce kiɗa ba shi da kyau ba ne, a'a, a haɗa kiɗa da addini shine ba shi da kyau. In har addini ne, to ba za a haɗa shi da kiɗa ba. A je can a yi wasa da kiɗansu ba tare da an haɗa da yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. To amma mu a mazhabar mu ta Malikiya, in an tambaye mu batun kiɗa, don kada waɗansu mutane, musamman akwai 'yan ɗarika, 'yan uwanmu da suka ɗauki kiɗan a matsayin abin yabo, ko suna haɗa kiɗa da yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a gani kar su ɗauki muna magana ne a ɓangaren abin da suke yi. A'a, shi in kiɗa ne, ko a cikin ɗarika ko a mazhabar Malikiya, duk abin da aka ce masa kiɗa ba shi da kyau. Wasa ne, kaga Allah bai halicce ka don kai wasa ba. Akwai wasanni da aka baka umarnin yin su guda uku ne kaɗai: wasa cikin yaƙi don kawar da hankulan kafirai, wasa tare da matanka, wasa da dokinka da sauransu. Akwai wasanni da ma'aiki ya ba da umarnin a yi. Kiɗa, in har ya zamanto kiɗa ko irin su dufuf da alma'azif, dufuf ba ba da daman a yi sa ba sai a ranar aure. Ranar auren ma wannan ranar biki ne. A ranar bikin kuma an ba wa mata da makamantansu su yi kiɗansu. Wannan an ba da daman yin hakan. Amma duk lokacin da abin ya shafi addini, ko ya zamanto irin gurin maulidi, ko ya zamanto yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka gani, to ana yin hakan ne saboda addini. In ana yin hakan saboda addini, to kar a haɗa tsakanin addini da abin da aka hana. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, ya'ti ala nasi zamanun yastahilluna al-hira wal harira wal khamra wal ma'azif. Akwai lokacin da zai zo mutane za su halalta zina da kuma san rigan harir da kuma shan giya da kuma al-ma'azif da kuma kiɗe-kiɗe. Ka gani, yanzu ya zama ma halal ne a cikin mutane, amma dama ma'aiki ya ba da wannan zamani, ya ba da labarin wannan zamani. Amma mutane da suke yi ya kamata su bambanta tsakanin addini su da kiɗansu. In za su yi kiɗansu, ka gani, su yi shi a wajen addini. Amma an zo batun addini, yabon ma'aiki ko karanta diwani, kar a sa kiɗa a ciki, domin wannan ba addini ba ne ƙwarai da gaske.
Na'am, tambaya na ƙarshe, wani ɗan uwa ne yake cewa yana son ku sosai kuma yana muku fatan alkhairi a daidai wannan lokaci. Yana so malam ya bashi shawaran ya zai, wani hanya zai bi ya samu soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya roki Allah, Allah ya bashi son ma'aiki. Domin shi son ma'aiki babban arziki ne, ƙwarai da gaske babban arziki ne. Duk wanda Allah ya masa arzikin son ma'aiki, kaga an gama ya masa duk alkhairin duniya da lahira. Domin shi son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sahabban ma da shi mutane suka samu fifiko akan sauransu, balle a cikin sauran mutane.
Kaɗan daga cikin falalan son ma'aiki shine ka samu kusancin ma'aiki fiye da kowa. Shi ma'aikin yayi alƙawarin yin haka, yayi alƙawarin hakan cewa almar'u ma'a man ahabba. Ka gani, duk lokacin da ka so ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to kayi tarayya da shi. Akwai hadisin da ma'aiki sallallahu alaihi wani bawan Allah ya zo ya tambaye ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, mata sa'a, yaushe tashin alkiyama? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, ma a'adatta laha? To me ka tanadar mata? Kana tambayar ranar alkiyama, me ka tanadar mata? Sai yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ma a'adattu laha kabira salatin wala siyam. Ban tanadar mata babban sallah ba, ma'ana yawan sallah ba, ban tanadar mata yawan azumi ba ya Rasulullah, walakinni uhibbu Allah wa rasula, sai dai iya dai ni ina son Allah da ma'aiki. Kaga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a take yake ce masa, to anta ma'a man ahbabta, kai kana tare da wanda kake so. Daga nan sahabbai suka yi farin cikin gaske, har Anas ibn Malik yake ce mana, yake ce a cikin hadisin, ni ma ban kai ma'aiki da aiki ba, ban yi aikin Abubakar Siddiq ba, ban yi aikin Sayyidina Umaru ba, amma zan yi tarayya da su akan a dalilin son su, a dalilin son da nake wa ma'aiki, a dalilin son da nake wa Sayyidina Abubakar, a dalilin son da nake wa Sayyidina Umar bin Khattab, zan yi tarayya da su ranar gobe kiyama. Ba mu ji daɗin wani abu ba, wani magana ba bayan musulunci kamar irin wannan maganan da ma'aiki yake cewa anta ma'a man ahbabta. Ka gani, son ma'aiki babban arziki ne ga duk wanda Allah ya yi masa wannan arziki. Abinda zai yi ya samu son ma'aiki, kaɗan daga cikin abubuwan da zai sa ya samu son ma'aiki, ya yawaita karanta tarihin ma'aiki. Ya yawaita karanta tarihin ma'aiki. Yawaita karanta tarihinsa, zaka san shi waye, zaka san irin girman da yake da shi, zaka san irin kuma falalar da Allah ya masa, zaka san kuma girman ƙimar martabar son ma'aiki. Kuma na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ya zamanto yana yawaita zama da mutane da suke yawaita ambaton ma'aiki, ambaton ma'aiki da yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaga a nan man aksara, duk wanda ya yawaita ambaton wani abu, to ka gani son wannan abun Allah zai sa cikin zuciyarsa. Wannan alama ce ta son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya yawaita karanta ambatonsa, ya yawaita zaman tare da mutanen da suke ambatonsa, ya yawaita karanta littattafan tarihinsa, ya yawaita yi masa salati, kuma ya roki Allah, Allah ya ƙara masa son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Amma muna so mu bar su zuwa gobe saboda suna da Sosai.
Masha Allah.
Na malam muna so ya mana addu'a.
Masha Allah.
Za mu tashi insha Allah. Amin.
To, magana ta ƙarshe da za mu yi, ‘yan uwa, ya kamata mu yawaita tambayoyi akan matsaloli da suka shafi fiqhi. Fiqhin addini, domin shi wannan majalisi majalisi ne aka khassasa shi don bawa fiqhi, musamman mazhabar Malikiya, musamman wannan damar. Don haka yawan tambayoyi da za a yi ya zamanto gaba ɗaya, ko da ba gaba ɗaya bari, ya zamanto yawancinsu ana yin su akan matsaloli da suka shafi sallah da kuma zakka da kuma azumi da al'amuran kasuwanci da kuma al'amuran rabon gado da kuma al'amuran auratayya da kuma al'amuran sakin mata. Majalisin mun ajiye shi ne saboda wa'annan matsalolin, kuma za mu ba da amsansu a yadda malamai magabata suka ba da amsansu. Kuma insha Allahu in an buƙaci dalilan matsalar, ko kuma dai insha Allah ko ba a buƙatan dalilan matsalar ba, insha Allah nan gaba dai in an tambaya, an yi tambaya, za mu ba da amsan a yadda mazhabar mu ta koyar, kuma za mu ƙaddamar da dalilan mazhabar kafin mu ba da amsan tambaya. Insha Allah duk wanda zai yi tambaya, ya zamanto yawancin tambayoyi da za a yi sun shafi fiqhin addinin musulunci, kuma musamman yadda malamai suka shimfiɗa. Insha Allah za a samu amsan da ya kamata a samu. Allah ya samu dace. Mu karanta Fatiha da Salatul Fatihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت Allahumma salli ala sayyidina Al-Fatiha.